Sannu da zuwa angona, abin alfahari na.
Wani irin abu ne haka a ce daren amarcinmu a ce sai ka shigo da taba?
Wannan abar ita ce mutunci na, ita ce kimata, kuma ita ce rayuwata, ita ce garkuwata, da ita nake rayuwa. In babu ita babu rayuwata. Tana kare min duk wani abu da zai min barazana a cikin rayuwata.
Ya na ganka ka shigo haka? Ba kamar yadda kowane ango yake shigowa ɗakin amaryarsa ba.
Haka ne. Ke kina ganin nan wai ke an kawo ki ne a matsayin amarya, a matsayin amarya da mijinta. Haka ne. To ina son ki fahimci wani abu. Kada zuciyarki ta ɗarsa miki cewa wai aina ana an aura min ke ne don hankalinki ya kwanta, ko kuma an aura min ke ne don ina son ki. A'a. Kuma na ajiye wannan ranar ne domin na rama cin mutuncin da iyayenki suka yi min, domin ni duk mutumin da yi mun.
Da Allah dakata. Wannan cin mutuncin ya yi yawa. Bai kamata ka zo kana zagin iyayena ba. Ni gidanmu masu mutunci ne. Ka ji ko? Duk ɗa na ƙwarai mai mutunci ba zai so a zage shi ba. Ka ji?
Wa kike gaya wannan magana?
Ka yi mana.
Ke? Ke? Ke ni kike gaya wannan maganar a nan?
Ya ba za a gaya maka magana ba. Kawai ka zo kana cin mutuncin iyayena, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gane?
Ki jira kuma ki ga duka na.
Wallahi sai na gaya ma Umma.
An raina ni wallahi. Kuma an ci min mutunci, an ci min fuska. Kun ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Mutum da matarsa ba shi da iko da ita. Kai da gidanka baka da iko da kai, sai wani ne zai zo ya sarrafa ma gida. A ɗauki yarinya matata, a ɗauki matata a zo a kawo ta asibiti ba wanda igayan. A rasa uban da zai gaya min cewa matata ba ta da lafiya saboda an raina. Ai ina da iko da ita tunda ban saske ta ba.
Taɓija. Sannu. Kai ka dama ka ɗauke ta a matsayin mata ne? Eh? Wanda ka ji mata ciwo ka nakaɗa mata duka dan saura kaɗan ma ka hallakan man da yarinya? Eh? Ka san kana santa? Eh? Za ka nakaɗa mata wannan dukan ka duba ka ga jikin yarinyan nan?
To ai duk mutumin da ya sai rariya ya riga ya san za ta zuban mar da ruwa.
Eh?
Motar kwaɗayi ce, duk mutumin da ya hau ya riga ya san ina za ta sauke shi. Saboda haka na shirya tafiya da matata yanzu gida. Motata ko kashe ta bane.
Au, da haka za ka fake?
Zan tafi da matata ne.
Likita!
Ki je duk uban da za ki gaya.
Wallahi sai na gaya wa likita. Likita!
Uban da za ki gaya ki gaya yana tafi da matata. A ban da wallahi tashi za ta yi ta tafi. Kafa ta kafar ta wallahi sai dai ruwan ya kare a hanya. Bari in miki ta yellow fever. Tashi mu je in miki ta yellow fever. Wallahi tallahi. Tashi mu je. Tashi mu je. In miki ta yellow fever mu je. In miki ta lori fever. Ba za ki. Wallahi tashi mu je in miki ta yellow fever. Tashi mu je mana. Tashi mu je.
Sannu kin ji? Sannu.
Me amfanin wannan abu saboda Allah? Tun farko sai da na ce miki ba na son mutumin nan. Ba na son sa, ba na son sa.
Ki haƙuri dan Allah, kin ji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai da kika tilasta mu. Sai da Abba ya hana a wannan auren. Sai da kika nace sai an yi shi. Yanzu dan Allah, riba mai aka ce a cikin auren nan?
Ki yi haƙuri dan Allah. Kwaɗayina ne ya jawo min. Kin san ni akan kuɗi inda kika san mayya. Wallahi in na gansu har jikina rawa yake yi. To dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri.
Yanzu da kashe ni.
Aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala, ni na ga kwaɗayi yau mabuɗin wahala. Da an kashe min ki ya zan yi?
Yanzu da na mutu, Umma, ke ce sanadi. Domin ke kika jawo haka.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah. Kin ji? Ki yafe min ƴata.
Magajiya, magajiya, magajiya.
Na'am.
Fito da Allah, fito. Wannan ai rashin mutunci.
Ha? Menene ne haka irin wannan buga ƙofa kamar yaƙi?
Wannan yarinyar mana gata nan, na raba ta da bakaniken nan, na raba ta da bakaniken nan, duk sanda na zo gidan nan sai na same ta da bakaniken nan.
Shikenan kuma sai a raba ta da abin da take karuwa a zo abu masu hannun jarirai.
Ni ba ta nake ba.
A da kake bayani kake sakin hannu. Sauraron ka ake a gyare ma hanya. Tunda ko yanzu ka koma yin hannun jarirai. Ina tabbatar maka dole yarinya mu sha zuma mu ne.
Ni nawa ne ba na ba da komai kenan.
Kuma mu ne gwarin cikin wake, kun ci naku kun ci na makota. Wallahi in muka kulle hanya ruf to ba bayani.
Duk abin da nake yi ba na yi.
A ba zai yiwu ba ina.
To wallahi sai ne maganinta.
Yaushe?
Zan maganinta.
To ka haska nan gaban ka gane sai a gyaro ta, amma yaushe za mu tsaya muna wani abin nan?
Wallahi zan maganinta.
Yau ba dole ma ta bau Jamilu ba ka nike ba. Ga inda za a yi mana didi ma mu sha hidima? A'a. Ba haka muke ba ni gidan magajiya ba a wannan. Duk wanda ya zo mu sha zuma mu ne zaki da maiko. Yau sai mun lasa muke sakin hanya. In muka kulle hanya wallahi ba ta biyuwa. Sai a hankali kaji a gyara.
Ai in dole ne kuma in faɗa maki. Ko ba gaskiya ba, dole ne in faɗa maki. To da suka je gyara wannan wurin sai ya ɓurne. Amma ba bulo bai yi kaman guda shida ba da ke da yi.
To amma asara duk mun kankantar ta malam ai asara ce. Yaushe aka yi gyaran gurin da za a ce kuma wata asara ta fi? Ba damuna ce ta kan kama ba bare a ce ko?
To ai an je a gyara saman ne. An je a gyara saman ne.
Ni sai in ga kamar amana da na ɗora maka baka kula da ita.
Idan an ban ɗauka ba na ce, ni fa na je na tarar da ga bulon da suka zube.
Dan abin tsiya ma kai ta magana a yi shiru. Mam, na gama, so nake in fita, ina ta magana a ciki, na shiga ɗaki ba kwana. Na duba kicin ba kenan, na shiga falo ba kenan, ɗakin ki ba kenan. Na shiga ban ɗaki, ashe ba kya ban ɗaki, shine na ce to bari in zo.
Ban ɗaki.
Yes.
Sai ka leƙa ban ɗakin zandandan da kai zindiki?
In toilet.
In a kwaɓa ka same ni fa.
Wallahi zai iya.
Ya shiga?
A zai leƙa ki. Wallahi sai leƙa ki a ruwan shi. Amma kuma ba ki sani ba ma. Ai saboda shi shekarun nasa da yake shi mai ilimi ne. In ya leƙa ki ba ruwan shi da ke maganan da ya kawo shi zai miki.
A toilet ɗin.
Eh, ya kama hanya ya tafi ya sa. Ai wani abu wani. Zai iya. To ai yaro ne fa. Yaro.
Saboda a turke yake da igiya.
Sha hajiya.
A turu kuma.
Kin ga mom.
To ina jin ka.
Ba wannan ba kawai, ni magana ce ta ina son zan dan fita saboda magana kuɗi babu a jikina.
Ba zan bayar ba.
A
Ka hankaɗe ni ka haura katanga ka ɗauka. Ko kuma ina nema ne don kai.
sha.
Mom, wai yanzu in baki ban kuɗin ba me zaki min? Eh?
Gaskiya ne.
Yara ga su nan iyayensu duk sun babba su kuɗi suna abin nan runs juni, kuma in zauna kawai lock.
Runs?
Yes.
Ko da na haife ka ai ina da 'ya'yan dangi. Tunda ka ce duniya za ka shiga, ka je kai ta yi. Wallahi tallahi bariki alalan gero ci. Ko ka dafa ya tauri ko ka dafa ya kwaɓe.
In ka iya. Haka dai ko
Kuma kai a barikin ma ka ce bodin ko? Sai ka dawo. Yanzu ina bashi kuɗin ya fita sai ya mako 3.
Kawai don kin ga dai daɗi a wajen shi yasa ki.
Dadin me? Wata tsiya ce daɗin a gabana?
A ni na hana?
Baban wata tsiya ne?
Ai ba zan hana baka ba.
Dan Allah dan Annabi kar ka sa raina ya ɓaci.
To wallahi zan fita in je in dawo, wallahi in dai ba a bani ba in na dawo daga jewa Allah ne gaskiya zan yi magana.
Ka zo ka wuce in kuma
Allah kuwa haba. Jos kawai a fito a hana ki kuɗi.
Yawa kina mun magana gyaran katanga.
ai nasa ta rufe ne zai yi daga duka.
Bulo uku. Wa wai?
Shi ɗin.
Ai, dan wannan magana?
Wannan ce dan wannan maganar makota na jin mu.
Haba hajiya. To haba hajiya.
A kan mu yana wannan tara tsatsi gaba ai sai duka.
Hajiya, za ka shuka abinka kuma a ce ba za ka iya yi da shi ba. Eh? Ai yanzu kin ga ke ce za ki iya yadda kika taho da abin ki za ki juya kayan ki. Amma ni ai ba dama ni.
Kaga ni al'amarin yaron nan gwannan mu kai shi ko gidan drugs ko gidan mari.
Eh. Magana wannan bulo din
Allah sai an zaɓan mai gida ɗaya.
ba a haka mutum ya ɗauki ɗansa
Wallahi daga nan gidan sai na yi suwafin ɗinsa. Allah zan yi suwafin ɗinsa.
sai ka ce waya ne kika ce ana yin haka.
Ya zama min matsala jagwal ma. Waya jagwal asalin jagwal.
Hajiya, haƙuri za ki rinƙa yi da yaro ƙarami. Duk abin da yake so a ba, duk abin da yake so dai a bashi.
A'a jinjiri ne. Goya shi zan yi in saba shi a baya.
To hajiya, abin da kike so kin ci duk abin da kike so in rinƙa abin nan. Wancan karo na baki abin nan. A yanzu bakin alƙalami ya bushe hajiya, sai haƙuri. Eh, sai a haƙuri da shi. Eh, sai a riƙa haɗa miki.
Ɗan duniya. Ɗan duniya. Ɗan duniya.
Ai kin san shi abin da yake faruwa a rayuwa. In dai kana ƙaunar mutum, to ka gwada masa. Gwadawa ba wai ina son ki kina so na wai sai a'a, a gani a ƙasa. Yanzu me sauran?
Abin da ya saura. Ka sani ba na son zuwa gidan Mandiya.
Gidan mandiya tatacciya.
Eh, kuma kana magana yanzu can zan koma. A gaskiya ina tare da kai. Bai kamata a kasance cewa ina wannan zaman gidan ba. Ko ka kama mun hotel ko kuma ka maida ni gidanku.
Dama aike kika so zaman gida mandiya tatacciya. Dama bai kamata a ce kamar ki ba, irin ƙira ki a ce kina gidan mandiya tatacciya la'antacciya ba, bai kamata ba.
Domin in baka mun haka ba, zan ɗauka iyayenka sun fi ni muhimmanci.
A haba, ya zan miki haka in ne haka ai kin ga ba ai mutunci ba. Eh Allah, so mu je ba komai. An je miki haka.
Kai ɗan duniya ka gyara hali, ka gyara hali, ka gyara hali. Astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Muna ta kuka, muna ta kuka, muna ta kuka, abin yayyawa. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe.
Kai baba, kai.
Ban gaya miki ba ne ya wani baba. Ba fa inda zaki je. Kawai zaki bani ko ba zaki bani ba?
Zan baka.
To ki ban a nan kawai.
Sai na shiga ɗaki na ɗauka.
Gaskiya haka jiya kika gayan. Kaf ki mai da karuwa yar iska. Kawai in zaki ban ki ban.
Ni kake gaya wa haka?
To man ba ya zaki min haka?
Ni kake gaya wa haka?
To
Ni kake gaya wa haka?
yes.
To wannan bel ɗin da ka ɗauko ka biyo ni me kake nufi?
Ya me nake nufi? Ya me nake nufi? Wallahi man ni ba za ki min haka ba wallahi. 50,000 ce kawai za ki bani.
To jira in ɗauko maka.
50,000!
Bari in ɗauko maka.
Yes, mu je kom.
A'a ka tsaya in ɗauko maka, tsaya in ɗauko maka.
In na ji shiru ba.
Sai ka biyo ni ka tsaya in ɗauko maka.
Ina jiran ki. Ina jiran ki.
50,000 kawai?
Eh, 50,000. Nice. Wallahi ina jin shiru kuma. Me yake jira ne? A ba kina jira na ne a nan gurin wallahi. Ina jira ki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.